Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, barka da warhaka. Suna na Fuad Umar. Kuna sauraron mu on Kibla FM. Alhamdulillah. Gabanin mu ci gaba, website mu shine kiblafm.com. Akwai wato resources. Akwai wato wasu 'yan wani da yake suna da wani fahimta. Fahimtansu na yana da shigin duhu, yana da shigin duhu. Kan maganan waɗanda suka ce wai maganan hadisan manzo Allah duka wai ba gaskiya ba ne, suka karyata, suka ce wai maganan duka ba na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne. To shi aka samu wasu kuma suka ce su ba su tare da su, suna tare da sun yarda kama hadisai akwai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma dai suna tare da mutanen da ke da wannan fahimtar nan. Wannan na ce fahimtar munafurci ne. Kamar da muka yi magana on Cable FM, duk inda kake sauraron mu again, salamu alaikum, suna na Fuad Umar. Daga Najeriya akwai, ko mu ce duniya gaba dai, akwai musulmai bangarori daban-daban daban-daban daban. Akwai wasu na kagansu su ce su ahali sunna ne wal jama'a, wasu kuma sun ce a su tijanawa ne, wasu sun ce maka su shiyawa ne, wasu su ce su kadirawa ne, wasu kuma su ce su kuraniyuni ne. Ka gani, akwai daban-daban daban-daban daban. To yan kuraniyun, excuse me, su yan kuraniyun su suka ce wa duk hadisin da in ka gan an ce maka manzon Allah ya ce wani abu, wai karya ne, sun karyata. Su position su kenan, wai karya ne. Duk abin da ka karanta cikin Sahih Buhari da Muslim da aka fahimci addini da shi, su sun ce karya ne, ba maganar manzo Allah ba ne. To she zamana ko su mutane kuma su sun ce su ba Kuraniyun ba ne, amma she su ce su suna goyon bayan mutanen Kuraniyun. To wa'annan mutane su sun ce kamar su suna amfani da hadisan manzo Allah, amma kan gaddaman suna bayan Kuraniyun. Wannan mutanen nan na son yi musu tambaya: shin kana bayan wanda ya yadda a doki hadisan manzo Allah sa shara kenan, alhali kai kuma ka ce ka yarda da hadisan? To in haka ne, me yasa ka aje manzo Allah gefe, ka yi wannan majan nan kamar da ake fadawa, ake fadar daga arewacin Najeriya? Me yasa yanzu nan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ka ce kai kuma ka yadda da su, shega wanda ya ce dukkan shi a sa shara, kamar ba gaskiya ba ne, ba maganar manzo Allah ba ne? She ka ga wani ya ce shi yana amfani da hadisi, amma ka abin da ake ciki yana goyon, yana bayan yan Kuraniyun ne. Na rasa ba wannan mutanen gane na yanzu game na ake bugawa kenan. Bi ma'ana abin nan akwai abin da ke sa ka bi bayan mutum, akwai abin da ya sa kuma baka bin bayan wani kenan. Domin nan gan ka use common sense ka, ka gan kaman kai ka yarda hadisan na manzo Allah ne, amma sai ka ce duk da wannan dai kana bayan Kuraniyun. Kuraniyun kuma su kuma aim su ne wannan hadisan da ka ce ka yarda na manzo Allah nan wai a sa shara. Yanzu wani menene ma'anan wannan majan ga yanzu? Kun build wani merger ne tsakaninku, kun merge ku bin guda biyun ga. Yanzu wani kan wani alliance ke ga wannan? Na rasan gani. Kai da kake sauraron mun Cable FM, tsakani da Allah ka kira mu yanzu nan, ka zo ka gaya muna me ka fahimce ciki wannan. Shin wannan akwai niyan kirki ciki, musulmin da ya yi wannan? Domin abin ya shige min duhu. Da zu cikin WhatsApp group na Cable FM an samu wani dan wurin nan da shi kuma ya zo yadda da bakin shi, ya ce shi yana amfani da hadisai, ya yadda akwai hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya koya mishi ababa da dama game da addinin musulunci, amma shi ya ce yana kuma goyon bayan Kuraniyun kan magana. Sai na ce kai, ai wannan sha ce kamar wannan munafuci ne ke nawa kake ma manzo Allah. Domin inda kishin manzo Allah ya dame ka, sai ka yadda kuma kamar hadisan nan magagganun manzo Allah kenan dewansu, ko da ɗaya ne, ko da ɗaya ne, mu doke shi kaman kai kuma ka ce kana da shakkan Wasu hadisai da yawa, amma ka yarda akwai ɗaya ko biyu wanda baka da shakkan shi sam. Ta wannan ɗaya biyun nan yana cikin wanda su yan Kur'aniyun suka ce a sa sharan. Wannan bai taba ka ba, baka ji zafi ba, baka damu da wannan ba. Wa domin me? Kana ga kaman waɗanda ake gansu cikin gadaman nan, kai da su kuma kuna da matsala ta gefe. Akan haka nan, wato makiyin makiyinka ya zama mai abokinka. To wannan siyasan duniya ake yi da shi, ba batu ne addini ba. Siyasan duniya ake yi wannan abin da wurin addini irin wannan, wato siyasan nan guba ne, guba ne, babban guba ne. Yana ban mamaki kamar wasu na yi wannan abin nan. Yanzu yanzu nan ka kira cikin su ɗaya, ka mishi tambaya kan Cable FM, sai ka ga ya rikice, shi ya rasa abin da yake ciki. Ni ina so mu fahimci gaskiya, shi yasa tambayoyin da ka gani ke yi duka tsakani na da Azza wa Jal ina yi ne, in dai abin ya in gaskiyan ya bayyana zan karɓi. Amma kai da yake yanzu nan kai ka yadda da abu, amma shi wasu suka ce a sa shara, sai ka ce kamar kana baya wanda suka ce a sa sharan nan. Kai yanzu ga ina kai wani irin mutum ne? Waɗanda suke da iri wannan su yanzu nan ina hankalinsu yake? Yasa yan rabi rabi kenan. In dai kana kishi manzo Allah kuma kana kanon manzo Allah kuma ka yadda kamar hadisai akwai maganan manzo Allah da umarni ciki, ko da ƙwaya ɗaya ne kai ka yadda da shi, she wani ya ce a sa duka shara da wannan ɗayan da ka yarda da shi nan, ka ganin ba za ka ji daɗi ko ka tashi ka ce wai kana bayan wanda ya yi wannan magana ba. Ba za ka ji daɗin wannan abin ba. Na buɗe phone lines, mun buɗe phone lines na ba gudu ba ja baya, ba gudu ba ja baya. A zo a kawo dalilin irin wannan wato majan nan, a kawo wannan dalilin nan. Ina jira, kuma sun san muna kan Cable FM kai tsaye, sun sani akwai tambayoyin da yake na shirya kuma na aje wanda zan yi tambayoyin nan. Bari cikinsu da ya wato Malam Aminu, bari mu kira shi ma kai tsaye, mun ga alama yana ji. In shi bai kira ba, mu za mu kira shi ya zo gwada ma'anan wannan hada bakin da aka yi nan. Nan domin zan kamo shi ne, ko bacci yake yi ma zan kama shi ne off guard. Yana ringing. Na san bai doka. Domin muna ji. Ya Allah. Kun gani, abin da ya sa bai doki ne, in ya doki ya kamata ya zo ya amsa wannan tambayan nan. Tambaya ne da yake yana da wuya mutum ka fahimce. Kai ka ce kana amfani da hadisan manzon Allah ya nuna maka addini, ka fahimci shanin addini through wannan hadisan. Amma sai kai ka buɗe bakinka kuma ka ce kana goyon bayan Kuraniyun da ya ce a doki maganan manzon Allah na hadisan nan duka cikinsu da wanda ka yarda da shi na sa shara, sai ka ce kana bayan shi. Wai me yasa? Wai domin wanda yake gadama da wannan Kuraniyun nan kai ka fahimce kaman kai da shi kuna da bambancin akida. Kaga wannan abin nan asali ne. Yasa abin da yasa kai ka ce kana bayan Kuraniyun, wai domin wanda ka zo ka da shi da Kuraniyun nan suke tattauna wannan, kai da mai shi kuna da sabanin akida, shi yasa kai kana bayan Kuraniyun nan wanda shi ya ce a doki hadisan nan duka sa shara, duk da cewa kai ka yadda kaman hadisan nan magana manzo Allah na ciki. To kaya ka zo kai gada ka ce kama a wasu hadisan dai kana da shakka kaman ba na manzo Allah ba ne. To in kana da shakka ma ko da ƙwaya ɗaya ne baka da shakka kai ɗayan nan, wai da shi kuma a sa cikin wato cikin bolan nan wasa shara, hankalinka kuma kwance ba ka damu ba, sai ka ce kana bayan wannan abin da duka na wani irin wannan guba ne, wannan majin ga guba ne. To shi yasa malamanmu da dama daga Najeriya gaskiya ana magana in ana wazi cikin zuciyar nan baka gane abin da ke ciki.
Baka ganewa, domin ana yana wani lissafin da zai sa abi bayan magana da abin bai make sense. Bai make sense. In baka gashi nan abin da yake mutum kana fada, in lokaci ya kai ka zo ka gaya dalilanka, ka kawo dalilanka, sai ka ga mai shi jikin shi ya soma rawa. Wai maganan ana magana Kibla FM, in ya zo ya faɗi kuma za a yawo da shi. To kun ga wangan ga kai da kake yin kuma Quraniyun, shi ya zamana wani kuma ya zo ya ce wai na goyon bayan ka, amma mai shin kuma ya kuma yadda da hadisan. Kada kanka ka san kamar baka samu danwa ba, ka san shakkenci yake maka. Irin wannan dai kada kanka ka san baka samu kari ba. Domin kai abin da kuma kai kuma kake bi ma na wangan ga an hada kai ne a yi wani abu ne, ba hada kai domin a faɗi gaskiya ba. In ba haka ba, ka ga mutumin da ke yin Quraniyun kuma, shi kuma ya zo, wanda kuma ya zo ce yana bayan shi, amma ya yarda da hadisan. In shi da wani kuma daban suka samu rigana mashe, mutumin Qur'aniyun kuma zo ce kaman yana bayan wanda shi kuma ce ya yarda da shi nan, yana bayan shi nan, shi ma bayan shi yake. Alhali abu ɗaya nan, wai hadisan nan bai yarda da shi ba, a sa shara. To yanzu ya kuke wani, ya kuke ku hada kai kan abin da yake kada kan ka san position kan ga karara ne, amma kuna hada kai. Wanda ke yin Qur'aniyun nan shi ya kamata ya amsa tambayoyin nan makan shi. Amma kai kuma ka zo ka ce kana bayan shi, shi na kan gaskiya. In yana kan gaskiya ne, kamar a doki hadisan duka sa shara, me ya kawo ka ka yarda da hadisi ko da ƙwaya ɗaya? Ko da ƙwaya ɗaya, me ya kawo ka ka yarda da wannan? Ka gan da bai kamata ka yarda da hadisi ko da ban ka yarda da ɗaya, to ka gan kai da shi da kace kana bayan shi nan, yanzu ina ma'anan shi? Ina ma'anan shi? Kibla FM ne muke magana. Kibla FM ne muke magana. Kuma gaskiya muke fadiwa. Minti kusan 30 ne kawai muka zo za mu yi, ba mu wucewa, not to, ya take a miracle mu extend shi. In muka doki kiran nan kuma ya determine sometimes nan ko mun kara wasu mintuna kadan, ko dai mun bar shi wurin nan mu bi su bashi su zo su amsa muna wannan tambayoyin nan. Domin kai sai ana da ka ce ya zo ya amsa abin nan, guduwa yake yi. Guduwa yake yi. Amma na wannan maganar na shi yasa na ji wannan magana wani lokaci, shi na mamaki yan uwanmu daga Najeriya. Ina mamaki yan uwanmu, kamar an yi ana magana kada kan ka san kamar baka da ra'ayin maganan nan, amma sai ka zo ka ce kana goyon bayan wanda ke da wannan position da ya ci karo da nakan nan, kana goyon bayan shi. Shi sa bi mana in wani abu ya shiga tsakanin ni da wani, haka kuma wani malami zai zo sun shayi, wani ka gan shi da sunan malami, haka zai san kaman kai ke da gaskiya ba, ya ce ni ban da gaskiya. Amma ka je ka duba ne ya ce kamar a yadda ka fahimci abin haka shi mai fahimci, amma maybe bai son batunka, that's it. Bai son batunka shi kenan. To ba ka son batun mai shi, amma maganan nan na manzo Allah nan fa, shi kuma fa ya zaka da wannan? Bai dame ka kwata-kwata ba, kaman kana cin amfani maganan nan, amma the same time kuma ka ce kana goyon bayan wanda ya ci a sa maganan shara. Ah, mutanen ga, mutanen ga, mutanen ga, mutanen ga. Mutanen ga ban gane ba, ban gane musu ba. Ban gane musu ba. Ka gani? Kuma in ka ce in za ka yi wannan tambaya kuma sai su taro kuma suna ta tuntube, suna taka kaya, ba su su amsa tambaya. Kai da ka ce kana yi abu, no problem. Amsoshi za ka bayar in ai maka tambaya. Amma abin kunya, sai ka ga mutum an mishi tambaya, tambaya na yara kan kanana da sun yi su amsa. Yaro kan kani, akwai wasu sun kira shirin da muka yi satin da ya wuce ga duka. Akwai wasu sun kira an yi musu tambayoyin da yake ko yaro ƙarami mai shekara 4 yana ya ba da amsan nan. Wallahi na san, kun ga na ce muku na yi rantsuwa. Na yi rantsuwa, na san yara da dama sun ci kamar shekara 4, 5, 6 da za su amsa wannan tambayan nan.
Na rantse da girman Allah. Tambayoyin nan da wa'annan elementi nan da suka ce suna yin Kuraniyun, Kuraniyun, yan Kuraniyun nan. Na yi musu tambayoyi nan kan Qibla FM da na rantse da Allah, yara kanana shekara 4, 5, wallahi suna su ba da amsan nan. Da rantsuwa nake yi fa, da rantsuwa. To amma ka ga wani na nan girman shi ya ci 30s, ya ci 40, ya ci 50, ya ci 60, 70s. Ka mishi tambaya na she kasa baka amsa. To ta kaka za a yi yaro shekara 5, 6, wani lokacin 4, ya baka amsan nan, kai kuma kana wannan shekaru na baka da amsa? Ya abin da yana ban mamaki, yana ban mamaki. Mun yi shiri kan Qibla FM. Mun yi, ina ce sun kai kaman shida da mutanen Kuraniyun da tambayoyin da aka yi musu. Shiri shidan nan duka, kaman kusan shida, ba amsa ko ɗaya, ko ɗaya na tambaya. Gashi nan jiya da last week, wani danwa da ya ce, danwa Bahaushen su da sunan shi Sudan, wanda ke Egypt, ya zo kara, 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 yana guduwan ya amsa, ya fassara aya. Minti 30, kusan 30 ya kasa, bai yi. A kawo mishi tambayan nan, a yi mishi kuma ya gudu. Wani kuma ya zo a tambaye shi, shi mai ce shi ma Kuraniyun ne, a mishi tambaya, shi ya ce bai da amsa ma, kai ma zai maka tambaya. Ai, in aka maka tambaya ka ce baka da amsa, wurin nan kawai an gama da kai. An yi maka tambaya ka ce baka da amsa. To yanzu mafari ka je ka doki lokaci ka je ka yi binciken nan, ka ce za ka mani tambaya. Me za ka tambaye ni? Kai ya ka yi ma tambaya kan abin da kake kai. Sai ka kasa baka da amsa. Sai ka kana son ka tambaye ni question, yanzu ka tambaye ni yi me? Kana son ka tambaye ni, ka tambaye ni yanzu, me kake son ka tambaye ni yanzu? Kai aka yi ma tambaya. Baka da amsan da za ka bayar. Yanzu me kake so? Baka da amsan da za ka bayar a kan tambayan da aka yi maka. Sai ka ce kana so ka mani tambaya, common sense. Yanzu kana da, za ka yi wasanni kenan. Ya kamata malaminka da ya koya maka wannan abin nan, kai kuma ka je ka dibiya mishi wannan tambayoyin nan. In ya kasa, sai ka tadda shi na yin wani abu, sai ka tambaye shi, to abin nan ina ya je ya gano yadda ake yi? Daga nan kawai ka san malaminka da yana agu. Inda bai ya baka abin nan ba, yana kan agu. Yana agu kenan mana, common sense ne. Kai, wasu na nan ka ce malamin shi na agu, shi na ga kamar, eh, malamin nan fa yana sa kaya, manyan kaya. Malami na yana sa wani hula, ya sa wani madubi ido, yana kamar kai, yana gani fa kai, madubi ido ba alamar ilimi ba ne. Ba alamar ilimi ba ne. Za ka kawo hujja ne da yake ya fidda ka cikin situation nan. Kai an tambaye ka abin, ka kasa, shi ka kai ma malaminka, shi kuma ya kasa. Me shin nan bai kai zama malaminka ba. Do malaminka, aka ce malaminka wani ne da yake yana koya maka abu. In abin ya fi ƙarfin, in aka kamo wani equation kuma da ya fi karfinka, ka zo da shi wurin shi, ya so ya tanye ka ku solve. Amma shi da kanshi bai ya yi wannan aikin nan, bai kai ya zama malami ba. Kai da shi duka kuna bukatan karatu. At that point, ya kasa kama ka kasa. Amma sai kuka doki abin nan kaman in ka kasa baka da shi, to an ce ka faɗi. Shi yasa ba, ya kamata ka mai da abin nan zancen wani APC ne da PDP. In ka ce ka faɗi, to jam'iyyar kan nan ya rushe kenan. Yasa ya kamata kai dai ka saya, ka yi wani psychology nan, ka bi nan, ka bi nan, ka bi nan. Domin ka ba da amsan nan, In ka ba da amsan tambayan nan da yake ka san akwai shi nan, to wannan lokacin kana ga kaman an ce yanzu me kake fada in ka ce Qur'aniyun, me kake faɗi yanzu? Domin amsan da ka bayar nan ba amsan da za ka ce ka gano shi wani wuri banda wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To yanzu ya za ka yi? Shine matsalan wasu da suke da shi nan. Shi ne problemin nan. Yasa nan kan Qibla FM in muna magana duka muna yin shi ne wato direct, ba wani kame-kame, ba wani gudu, ba wani jan baya, ba wani jan baya. Yanzu haka muna kan Qibla FM live kai tsaye, amma wasu ana kare wannan shiri sai ka gan sun fara tura mini ko za su amsa mini tambayan nan ta kasa. Shan ce musu a ba amsa ta kasa, ku zo ta sama. Ba amsa wata kasa, ta sama da amsa. Domin ta saman nan ai wanda ake so a amfanar da su su ci amfanin wato gaskiyan nan suna ta saman nan, sha zo ta saman nan a kawo. Amma kaga wani ya ce wai zai kawo maka shi ta kasa, bai da gaskiya. Me shin bai da gaskiya kenan. Shine the fact of the matter. Da abin kaga wani ya zo jiya ya ce wai zai zo ya nuna inda wato sallan Maghrib cikin Alkur'ani aka ce ka yi shi raka uku. Yana fari haka shi na ce kamar wannan ba zai yi ba. Yana kai yana faɗi wani kawai ne, ba gaskiya ba ne, ba zai yi ba. Bayan mun shiru ana jira ya yi, bubu mu shege bula wani wuri daban. E na tuma wurin wannan duka wani game ne da yake wasu element suna gan kamar suna yi sun fidda hankalin mutane kan wato wannan fahimtar da za a yi musu kamar an kamo su ba su da hujja. To baka da hujja, maybe in ka koma bincike ka samu wani abin da za ka faɗa. Amma in ka zo kana wannan kara-kara kana so ka interrupting nan, wannan ka expose kanka kamar baka da hujjar nau. Yasa ban sani ba, wani na wani lokacin za ka yi magana maka kan shi ya kiya yana hey, yana shiga cikin magananka. Shi a wurin shi eh haka nan na ya ɓoye gaskiyan nan. She shi wanda zai faɗin nan she yi kamar ya amsa tambayan da. Shi yasa jiya na kiya na ce duk wanda ka zo ka yi sallan Maghrib, in ba ka yi in ba ka in ka zo ka yi sallan nafila, duk wanda ka zo ka yi sallan nafila she muka yi gan kaman akwai bashin Maghrib kanka, to ba za mu yadda ka yi nafilan na ba, shi ka ji ka yi Maghrib nan. In ka zo ka ce mu za ka yi nafilan nan nan Qibla FM, ba za mu yadda ba. She ka je ka sauke nauyin Maghribin nan. Shi ne fa in ba ka sauke wannan nauyi ba, ba ka zo ka yi wani nafilan nan. To inda mutane suka rikici kenan. Zan kamar yanzu ya za su yi yanzu. Tambayoyin nan suna da zafi, amma dole ne a taire wannan tambayoyin nan domin gaskiya ya fito. In dai gaskiya ya fito cikin amsoshin da za a ba mu, to wurin nan kowa gan kaman gaskiyan ya fito ciki. Amma wani she ce wai a abin da ke cikin ne, ai ya kamata ni dai kai ni tambaya, eh shi da wani su buga su yi tambayan da. To amma me yasa ban yin tambaya ne? Ai ni kuma ina amfani da hadisan nan. Shi yasa dole in tambaye ka hujjojinka, in dai naka nan ne gaske shin haje wanda nake yin nan. Kaga nan kai da ka ce wa kar yi tambayan nan, ya kama da ni. Neman na amfani na ce amfani hadisai. Sai ka ce ni kar yi tambayoyi, kar yi tambaya. Ai ni ya kamata yi maka tambaya, sai kana ba da amsar da shi muna aunawa. Amma sai ka ce tambayoyi nan suna da zafi ƙwarai. Shi yasa ni dai kar yi tambayoyin nan. Tambayoyi na da zafi. To yanzu wani tambaya kuma zai yi zafi in dai ka ce za ka je wato cikin littafin Allah, za ka kuma zo ka ce kamar tambaya na da zafi. Aka yi maka tambaya, in dai ka fahimci maganar Azza wa Jal, to baka gan tambaya na da zafi, ka ciro amsan nan ka bayar. In baka da shi kuma ka je ka nemi wanda ya sani shi ciro ya kawo.
Amma ka ce tambayar na da zafi, bi mana tambayar yana kawo maka matsala, she ya expose ka kenan, kana aka ka doke shi. Ina tambayar ya expose ka, in ya expose ka, she bari mutane su duba ka kamar maybe kana zukanci ko baka da amsoshin nan. Don ka haka kuma ana ce ka gudu ne. Ya kamata ka yi tambayan nan, in baka da amsa kai tsaye, she ka ce ba ka san wannan amsa ba, she ka rubuta ka ajiye. Next time she ka kawo, ka ce ga amsan nan da aka bukaci ka kawo. Ka gani? Amma in ka ce za ka yi doki wani games, ka yi kamar za ka kawo wani hayaniya domin ka amsa, masu sauraro su suna da ilimi fa, su sun san kamar ba ka amsa ba, kuma sun san kamar kana kawo wannan ne as a strategy domin ka fita cikin situation nan. Su sun sani, sun sani. Yasa wani na nan ya gan kaman she su gama kuma she je ce kaman ai ya so ya maka tarko. Yasa ka gyara da ka ki ba da amsan nan, ka ta shiga kana ta hey, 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 ka gyara, ka gyara. Sai su je suna celebration, wai wannan ya yi ƙoƙari kenan. Ana mishi tabe. Eh? Ana mishi tabe. Kamar wai ya gyara da ya zo bai amsa abin ba, sannan kuma ya yi dabara ya gudu. Wai wannan kuma abin da yake aikin gwaninta ne. Wannan gwaninta ne. Mutum ya zo ya kasa ba da amsa kuma ya je a mishi tabe. Ai bai kara ma wani abu ba. Ya kamata da ya kawo amsoshi nan shi ya kamata mishi tabe. Amma wanda ka gan kaman ana maka tabe, wai domin ba ka ba da amsa ba kuma ka gudu. To ka gan wannan lokacin nan ya kamata wato ka san kaman an sa ka wani aiki ne da yake aikin nan ba gaskiya ka ce ka je ka marama ba. Domin da gaskiya ka ce ka je ka marama ni, ba kan da za ya ce ka yi ƙoƙari alhali ba ka ba da amsa abin ba. Amma ƙoƙarin da kai duka ne wai ka kawo hayaniya ka gudu. Wannan ƙoƙari don tafiyan da yake aka ake maka tabe, haka ake cewa ka nuna gwaninta. Ka san kaman kai zauna kai nazari, kai tunani right away. Wannan common sense ne, common sense ne. Common sense ne fa. Ka zauna kai tunani, ka gano amsan nan karara. Ka fahimce kaman wannan me ka yi, tambaye kanka me ka yi tukuna ke maka tabin nan. Wani ma wai da shi ya yi hayaniyan, sai aka mai da shi admin cikin wani WhatsApp group. Ko kai wai shi kuma karrama wanda aka mishi kenan. Wai ya yi hayaniya, a shekara kishi kenan, kana kaza, aka je aka mai da shi admin cikin WhatsApp group. Wai bai amsa tambayan ba, amma ya yi hayaniya, isa ya nuna kamar shi kuma yana da akwai inda za a yi amfani da shi. To ai wannan wauta ne. Kai abin da aka mai da kake nan. Ya kamata kai kuma amsan da ake buƙata ne ya dame ka, kai maka bukaci amsan nan. In an kawo shi ka auna. Ni tsakani na da Allah, ba kan da za a yi in fahimce abin nan, amsan da za a kawo kamar gaskiya ne kuma ki karɓa. Bai yi impossible. Sam, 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 sam. Amma kana gudun abu, kake kin amsawa, ba kai ka face question, kana bani shakku ya fi komai. Kana bani shakku, ba kan da za ka yi, ko da kana so ka yi magana da murya mai daɗi, ka kwantar da hankalinka, ka yi kamar kana wani ladabi, kana kaza, ka yi kamar kana wani dariya, kana friendly. In ba ka ba da amsan nan ba, ba ka da gaskiya. In ba ka ba da amsan nan ba ka da gaskiya, ba ka da gaskiya. Alhali ka san akwai amsoshin nan. Akwai. To ni ya kanga, ba wani tambayan da za ka zo ka yi da ba ka samu amsa. Ba wani tambayan da za ka zo ka yi nan da ba ka samu amsa. Ana faɗi, wani ya ce kamar na nufin cewa kamar na san amsan kowane tambaya. Ka jarraba ka gani. Ba wani tambayan da za ka zo ka yi, ka ce ka tambaye ni me yasa ake yin kaza, ko ya za a yi kaza, da ba ka samu amsa. Ba ni, la ilaha illallah. Fuadu Umar ke magana kan Qibla FM.
Ba wani tambayan da za ka zo ka yi mini da baka samun amsan nan. Ka samu amsa, sai dai kai ka ce baka karɓar wannan amsan nan. Sai dai kai ka ce ka ki karɓa, ma ka samu amsan nan. Me yasa ake yin kaza cikin musulunci? Me yasa ake yin kaza cikin musulunci? Me yasa ake yin kaza adadi kaza ba yin shi kaza? Me yasa kaza ba yin kaza? Kana tambayan ka samu amsa kai tsaye. Kai tsaye. Wasu kuma sun ce kamar ai kenan ka san amsoshin duka. Ai ka tambaya ka gani mana. Yasa kaga nan Qibla FM ba a zuwa gaya. Nan ba shigowa gaya. Gonar Fuad Umar ba shiga shi an sa takalmin ƙarfe. Abin da ni ban fahimce ba, ya zan yi shiru ni kuma yi kamar na fahimce shi sa ban yin tambaya? Ni ma ban fahimce ba. Qur'aniyun ni ma ban fahimce ba. Yasa in dan shiru ban tambayan questions nan, kamar ni kuma na fahimta kenan, ko dai a na yi kamar ina pretend kenan. Ni ma ban fahimce ba. Ashe ni ma na da tambayoyi, shi yasa me yasa ni ban yin tambayoyi ni kuma domin ci amfani? Ai in dai na kan bata ne, ya kamata ni ma ina yawan tambayoyin nan domin a gwada mini ina kan bata. To ban yanzu aka ce ni karin yi tambayoyi, bi ma'ana kai baka son ka kawo mini, ka kawo ni anya da kake gan kaman daidai kenan. Ba kai gyara bayi. Ya kamata ka kuma ka bari ina tambayoyi na domin ka kawo ni inda kake gan kaman wuri ne daidai da ya kamata ka kawo. Ya kamata. Ya kamata. Amma ka bar ni haka nan, ka cuce ni. A ce ba tambayoyi, a ka cuce ni, ba ka gyara mini ba. Ka cuce ni kenan, shi ya kamata ina tambayoyi nan ka bar ni kuma ina tambayoyi, ku bari ina tambayoyi. Wai wanda ba shi da amsa sai zagi. Gaskiya ne, wanda ba shi da amsa dai dole shi ya so ba zage-zage. Shekara bari kuma suna wai sai zagi, gaskiya ne. Baka wanda bai da amsa she zagi, wannan gaskiya ne. Za a yanka mai shi ta zagi. Domin ka ce Alkur'ani ne, Alkur'ani bai koya maka je ka zagi wani ba in baka da amsa ba. Kaga wani na ya kware da cin mutunci da zagi. To wannan cin mutunci da zagi nan kuma Alkur'ani ya koya maka, shi ya gwada maka. Kaga wannan gwada kaman karya kake yi in ka ce kaman kana bin Alkur'ani. Karya ne. Wannan ba gaskiya ba ne. Abin da zai nuna kana bin Alkur'ani shine ka ba da amsan abu in ai maka tambaya. Shi ne ka ba da amsan nan. Amma ga shi nan mutum kana zo ka yi magana, a yi maka tambaya shi ka rikice ka kasa ba da amsa. Amma ka tashi kuma ka ce kaman kai kana bayan wanda ya ce a sa. Tiyo, ina neman cikinsu ɗaya. Gashi, salamu alaikum.
Salam.
Malam Aminu, duniya na sauraron mu kai tsaye on Qibla FM. Duniya ke saurara. Abin da ya sa na kira ka, kai kana cikin WhatsApp, kana cikin WhatsApp group na Qibla FM. Inda kai wani magana, maganan ya shige ma mutane duhu. Ya kamata yi maka tambaya na ka amsa. Wato cikin maganan da ake yi, musulmai da aka ce wai a yi je a yi wulgi a sa hadisai duka shara, in ji yan Kuraniyun. She na same ka cikin grupin nan, kai ka zo ka ce kamar kai kana bayan yan Kuraniyun. Kai ka faɗi. Amma she zamana kuma kai kuma Malam Aminu kana cin amfanin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma she ga waɗanda suka ce wai a hadisan nan duka a sa shara, she ka ce kana goyon bayan su. Malam Aminu, ya zaka amsa wannan? Wani irin maja ke ga?
Dr. Shehu Malam Fuad.
Ya Allah.
Ka san ba zan shigo gaya ba fa.
A wannan dole ka taka kaya, domin wannan majan gashe kun yi bayani ya kuka kafa shi.
Ba zan shigo gaya. To ni abin da na ce Dr. Shehu Malam Fuad. In ka kallo 'yan su hadisan, ai ban ce ina tare da su 100% ba, na ce ina tare da su wajen rushe 'yan su hadisan da ba su da inganci a ce ana nasabtawa ma'aiki alaihi salatu wassalamu. Na ce Ina tare da su wajen wannan hadisan, amma akwai hadisan da lallai babu ko shakka ba zai yiwu a ce dukkan hadisai an rushe su ba. Dole akwai hadisan da za su karɓu a musulunce. Sannan abin da ni nake so na ƙara gaya maka, ina tare da su, ai shi Masussuka ya fito ya sake yin wata magana wanda ya kamata duniya ta masa adalci. Adalcin da duniya za ta masa kwa shine ya ce dukkan wani zance, tunda ai dushe hatta shi kansa Qur'anin ai maganganu ne. To ya ce duk wani zance da zai dace da ayoyi na Qur'ani ba shi da ja da shi. Ya ce yana ja ne akan hadisan Muslim, Bukhari, Nasa'i, Ibn Majah da shauransu. Yayi wannan maganar. To ni abin da nake ba da shawara a masu kalubalantar shi Masussuka, ba wai baza ma shi za su yi ba ko kuma su riƙa faɗan wa'yansu maganganu marasa daɗi. Abin da ya kamata su yi shine su fito su nuna masa asalin ga hadisan da ayar Qur'ani ba za ta rushe su ba. To kaga wannan
To ina zuwa nan. Kai ka yadda da wasu hadisan. To kai wanda ka yadda da su, cikin wanda ka yadda da ko ɗaya ka ka cire kai maka kada da shi, ka yi wannan, me kake jira?
To sai kuwa akwai hadisai da dama wanda na yarda da su ma ba ma ƙwaya ɗaya ba.
Eh, na san ka ce ka yarda da wasu su cikin, amma kana kira kawo ma masu suka wani, shi na ce kai matsayinka wanda ka yarda kaman akwai maganar manzo Allah ciki wanda zaka ka defend, me yasa ko ƙwaya da ba ka ce kai ka fito ka zo ka mishi magana, kai kuma ka kare wannan maganar manzo Allah ba? Me kake jira?
To ai she Malam Fuad, ai ni ina magana duk wanda yake bibiyan shafi.
A'a, ba batun kana wani magana ba ne. Wannan maganan nan da ka ce ya kamata zuwa mishin nan, me yasa kai ba ka ce kamar kada shi ya zo koyar da shi ku kada ba? Me kake jira? Sai ka ce wasu su zo su yi. Kai nan da ka yarda da wasu hadisan nan, me yasa ba ka kare?
To ya akwai wanda suka kalubalance shi, da su nake ai, su wanda suke kalubalanta tasa da su nake, ni na kalubalance shi ne?
A a a a a sheta, a a a a a a a a, kaga yanzu ba ka taka kai ha bi ma ka kana ce ma wasu su zo su kare abin nan, amma ka kuma ka yarda kamar cikin wannan littafin na akwai maganganu na manzo Allah, me yasa baka cire wa cikin su ɗaya ko biyu ko wani 10 mana ka yarda da su, kai kuma ka zo ka kada da shi, me kake jira yanzu?
To ai Dr. Shehu Malam Fuad, na gaya maka ni ba kalubalantar su nake ba, ai na kare zance ba ko tsidau na ta ma zance.
A ko ba kake kalubalantar su ba, tunda abin ya zama na musulmai ne gaba dai, ba sai an ce maka sai ka zo ka ce an ce kai ka fito ba, kai da ka ji an ce wai abin da ke cikin Buhari da Muslim duka sa sharan nan, sai ka san kama akwai wasu sun da kai ka yarda da su, wannan kawai ma me yasa ba ka fito ka zo ka kare ba? Me kake jira? Sai ka ce wasu su zo su yi. Nan Malaminu na ce maka wannan majan nan da kuka yi nan, ba kai ka nuna ma'anan majan nan ba, ba kai nuna ma'anan shi ba.
To bari in gaya maka wani abu guda, Malam Fuad.
Na'am.
Kana ji ko?
Muna jin ka.
Wato dama ai akwai masu aƙidar hadisi ma zai iya koran aya ta Ƙur'ani. Hadisi, akwai hadisin da zai saba da ayar Ƙur'ani ma. Akwai masu wannan aƙidar.
Don da za shi, don da Malaminu za shi.
Aka samu
La ilaha illallah.
Tunda aka samu masu goge, ai sai mu zama yan kallo.
A'a, wannan dai baka abin da ke cikin ne, inda ka zama ma yan kallon ne sai ka ce kana bayan Kuraniyun. To akwai wani magana kuma da ka yi, akwai wani maganan da ka yi, ka ce abin ka yi wani magana, ka ce cikin dalilai abin da yasa kake bayan su, akwai wani hadisi game da iyayen manzon Allah. Ka yi maganan ta ba wurin nan kuma shan kawo abin da na yi na tambaye ka. Kawo me ka faɗi?
To, ni na ce ban yadda a ce akwai wani hadisi da ya kai iyayen manzon Allah wuta ba, duba da ayoyi na Qur'ani duk sun mun musau nan.
Very good. Sai ka ce, a ka ce kaman ba wani aya ɗayan da ya ce kaman suna wuta. Duk Alkur'ani duka baki da babu. Sai ka faɗi wannan magana. To naji. To kana ji wannan magana na abin da ke cikin ne ba ni position na ga maka in dai manzo Allah shi ya faɗi to gaskiya ne, amma ba shi ya faɗi ba ba gaskiya ba ne. Position nake nan. To she ka ce, to she ka ce kaman cikin naji, amma ni ka san ni hujjoji ni ke karɓa in aiki da shi. She ka ce cikin Qur'ani duka ba ayan da ya ce suna cikin wuta. Shi yasa wannan hadisi nan ka ce karya ne. To she ka kawo wani hadisi kuma daban, ka ce Ammar bin ya sunan shi Bin Yasir ko? Ammar.
Ammar bin Yasir.
She ka ce kaman wannan hadisi ka yarda da shi, kuma inda manzo Allah ya ce kamar wasu azalimai sun kashe shi. She na ce maka kaman in dai ka yarda da na Ammarin nan, shi kuma ka ka mini ayan Alkur'ani wanda ya nuna kaman shi kuma an yi zance shi cikin Alkur'ani. She ka kasa kawowa. She na ce to me yasa wancan nan ka ce a ka kasa? She na ce me yasa wancan nan ka yarda da wannan, alhali Kur'ani bai yi magana shi karara ba, amma wancan nan ka ki yarda da shi, ka ce domin Kur'ani bai yi magana game da shi ba? Sai ka rikice wurin, ka rikice.
Wancan, wannan a'a, Malam Fuad. Ai mun yi magana ne wannan a babun tarihe tarihe. Ka san shi addini ya zo da tarihi fa, akwai malaman tarihi bayan malaman hadisi. Wannan ina faɗan tarihi ne, ba hadisi nake kawo maka ba. Abin da manzon Allah ya faɗa za a yi mar ɗin. Kuma da ya faɗa a lokacin ma akwai sahabban da suka
A'a, a'a, ai da ni na yadda manzo Allah ya faɗi. Amma kai ka ce wancan hadisin ba ka yarda da shi ba domin ba aya Alkur'ani da ya ce an yi haka nan. To she na ce kamar na Ammarin nan kuma, ina ka ce Ammar wato cikin Alkur'ani kamar wasu mutane kaza za su kashe shi, shi kuma kawo ayan nan.
Malam Fuad, bai ka bani minti ɗaya ne mata magana, minti ɗaya.
A za ka gudu ne, ana san ka Malam Aminu. Na barka minti.
Ka ban minti ɗaya ne mata magana.
In ka gudu ka shiga cikin dajin Sambisan na samun kana da yau, sai ta ban son ka gudu.
Ka ban minti ɗaya ne magana.
Bismillah.
Yawwa, abinda wato mafi yawanci ni a fahimtata nake faɗa, musulman duniyar sun gagara fahimtar cewar akwai maganganu na abin da ya shafi addini, akwai kuma maganganu da ya shafi na tarihi. Kuma maganganu wanda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a karin kansa ya faɗa, wayansu kuma suke ɗaukansa tamkar hadisi. Yanzu bari in baka wani misali, kamar malaman salafiya ba su yarda da tarihi ba.
Ba ni amsa na tukuna mu tafi, domin yanzu ga ka tafi da manuri. Komo nan ka bani aya inda aka ce Ammar wato wasu azalimai za su kashe shi, aya Alkurani na yake?
Wannan shine nace maka malaman tarihi ne suka faɗi wannan.
To amma naji Malaminu, amma she ka ce ka yarda da shi kaman gaskiya ne, amma she ka kata ka kawo ayan da ya gaskata wannan abin. Amma wancan hadisi nan she ka ce ba za ka yarda da shi ba domin shi bai da aya da ya ce an yi haka nan. Wannan kuma bai da ayan da ya ce an yi, amma she ka yarda da wannan. Wani criteria ke ga wannan? Double standard ke na fa.
To yanzu abin da za a yi, ka bani lokaci zan kawo maka ayoyin da hadisan.
La ilaha illallah, ya zo gaya gaya gaya, ka zo gaya. Ka gani? Domin kagan shi sa nake so mutum in za ka doki position ka doke shi based on principle. Amma kaga wangan ga ka yi lissafin da yake ka daure kanka. Criterion da ka use ka ce ba ka yarda da wancan hadisin ba, the same criterion na apply kan wannan, amma sai ka ce wannan ka yarda da shi, amma sai ka ce abin da yasa ba ka yarda da wancan ba, ba aya, wannan ma ba aya. Kagan ka faɗi, ka faɗi, ka faɗi. A ka wani lokaci yanzu nan zaka amaye on Kibla FM wuta. Malamin, yanzu nan zaka amaye wannan abin.
Yau aka fara
Eh?
Yau aka fara maganar nan ai.
A'a, Ba wani to baka da wannan amsa, ka zo kai wannan amai cikin group WhatsApp group Kibla FM, a she ka jira she ka samu.
Gaban lokaci dai.
Ba ka samo ba sai ka zo kai wannan amai.
Magana ake.
A'a, ko da magana ake yi, in za ka zo ka yi magana, ka san Fuadu Umar na wurin nan. Kai ka sani yayi. Ka san na wurin kuma ka san na ji. Sai ka zo kai yanzu kana cewa baka lokaci. Nan ma na Aminu ke gama kaman ka shirya da kyau kafin ka shiga gonan. Nan kakan duniya kowa jiyo ko wanzu gashi mutane suna rubutawa wai Malami ya zo gaya. Ka gani?
A ina ku na zo gaya, su suka zo gaya. Su suka zo gaya.
La ilaha illallah. Kai! To kaga yanzu dai mun gode maka malami ne, Allah saka da alkhairi. Wato jama'a masu sauraron Kibla FM. A kun gani ko kun shaida. Kun ga yanda gemu yake. Kun gani. Kun ga yanda wannan majan yake aiki ko. Kun ga ina faffasa abin nan, ina expose abin nan. Kun ga ina expose abin nan. Abu ne da yake wato double standard. Abu ne da yake mutum za ka doki position ba principle kan yanzu me yasa kake dokan wannan position nan? Criterion da ka ajiye yanzu nan ya zo yana cin karo. Yana cin karo. Bari mu doko wani kira kuma na. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Fuad.
Wa ke kira, daga na ke kira?
Wa alaikum salam, Malam Fuad.
Na'am, dan wa.
Aminu daga Karagen Kauru, Kaduna State.
Kama sunan ka Aminu, yanzu da na gama da Malam Aminu, kai kuma ka zo? Yanzu takwaraka a kaga takwara da kaga takwaranka na shan wuta, shi ranka yi bata, kama ka zo ka kira da ka zo ka yi wani rigima. To je ka yanzu ga je shi na gama da shi ya gudu fa. Yanzu da takwaranka ya gudu. Eh, da wa ya ila illallah. To muna jin ka dan muna jin ka.
Wannan.
Na'am.
To wace tambaya ake ciki?
Eh.
Wace tambaya kai wata kwarana?
Eh, a wallahi ya ji ciwo sosai, wayin bashi lokaci yanzu zai je bincike ga mutum ka faɗi magana. Shi yanzu kuma kake ce kana bani haƙuri, ka zo ka yi amai. Ka yi amai. Sannan ka zo kana cewa kana ba da excuse wai bai kamata kai wannan amai ba. To yanzu abin da ke cikin ne, dan wa, kai daga na kake kira yanzu nan, daga na kake kira? Daga na kake kira?
Karagen Kauru.
Daga Niger kenan ko dai a Niger?
A'a, Najeriya, Kaduna ce fa, Kaduna.
Kaduna, Kaduna, Nigeria.
State, Kaduna.
To danwa, tsakani da Allah, ka san duniya wasu mutane ba san ma ran da aka haife su ba, kai ka san ran da aka haife ka tsakaninka da Allah?
Ranar da aka haife ni ban sani ba.
Baka sani ba?
Ban sani ba gaskiya.
Baka tambayi mahaifiya ba ne tana da rai ko ba ta?
Hello?
Akwai mahaifiya da rai ko ba ta nan?
Ai tana ban kusa da ni.
To ba in ka tambaye ta ba ta baka lokacin da aka haife ka?
Hello?
Tambaye muna mahaifiya ta san lokacin da aka haife ka.
Ai ta sani ita ma ba rubutawa ai aka yi aka aje ba, ta mance.
Ita ba ta sani ba. To yanzu wani tabbas kake da shi kaman, wani tabbas kake da shi kaman, kana jira?
Eh, ina jin ka.
To yanzu aka tambaye ka zai wannan magana zai zurfi amma kai haƙuri. Zai zurfi amma kai haƙuri. Kana ji?
Eh, ina jin ka.
Magana mu zai zurfi, zai zurfi sosai, kai haƙuri. Ta yanzu wani tabbas kake da shi kaman mahaifiyanka da kake cewa ta haife ka ita ne, wani tabbas kake da shi?
Eh, tabbacin da nake da shi a gidan na tashi.
Ai wannan ba hujja ba ne. Kowane yaro ya tashi, da ya tashi gidan nan shi ma ya ce mahaifiyan shi ne, shi ke ya ba da hujja?
A to ai ita mahaifiyar ta san iya wanda ta haifa.
Shi yasa ita ta faɗi maka kenan.
Yawwa.
Very good, very good. Kaga inda ba ka kawo wannan hujja ba ne, da ka san kaman kowa ya faɗi nashi, ko yaran Kaduna duka za su ce kaman mahaifiyansu kenan. Amma tun da ita ta faɗi, ka gan kana da gaskiyan zancen. Ka gane ko?
Yau gaskiya ne.
Aha, to yanzu kaga wannan ka yi ƙoƙari ka bi asalin ka gane kai inda kai ka fito. Kaya ka nuna mini mamanka. Amma da na maka tambaya mu gano manzala sallallahu alaihi wasallam, ka kasa ka kai ni inda yake. Amma ka gan manzala kuma shi ke da muhimmanci sosai cikin rayuwar ni da kai, ya fi mamanmu. Ka gane ko? She mutum she ka kasa ganewa inda manzo Allah ya fito. To kaga wannan yana cikin abin da na ga maka shakarin jiyan nan, kaman ka koma bincike sosai. Tun da ka yi ƙoƙari ka gane kai inda kai ka fito, wane ne mamanka? Abin da ya kamata ka gane duka ta gwada maka. To ashe nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma kamata ka gano shi, shi zai gwada maka addini ka gane, domin ka tabbatar kamar asalin abin kenan. Kamar yadda na ce kaman mamanka in ba ita ta faɗi da bakinta ba, kowane yaro ya je ce kamar maman shi ne, amma ba zai tabbata gaskiya ba ne, she ta ce gaskiya ne ita ta haife shi. Ka gane? Haka kuma ne addinin musulunci. In mutum ba ka, ina kawo ka, haka kuma addinin musulunci, in ba ka tabbatar abin ya fito wurin manzo Allah ba, ko me aka kama ka zaka ka karɓi. Ka gane? Amma in manzo Allah ya tabbatar da abin nan, ina kawo ka, samu haƙuri, Saman kuri, in manzon Allah ya tabbatar da wannan abin nan, kagan kaman ba shakka, kamar yadda mamanka ta tabbatar ita ta haife ka, kagan ya fi da shakku.
Kana tuna?
To haka kuma addini musulunci, in manzon Allah aka tabbatar ya san da abin nan kuma shi ya faɗi, wannan lokacin kuma shakku ya bace. Shi yasa nake baka shawara kaman ka ta ƙoƙari kana bin abu, kana gane asalin abu. Kaka tashi kawai a ce kaman an kama ka abu baka bi wato asalin abin ba, shi ka doki. Abin da yasa na kawo ka ta wannan ɓangare ne shine sallan da ake yi, sallan Maghrib, kai kana yin shi raka uku. Kaga yanzu she ka ki dokan lokaci ka bi asalin abin nan, ka ki dokan lokaci ka bi asalin abin nan. Na'am.
To dan da Allah dan jira, zan yi magana.
Eh.
Kana ji na?
Ina jin ka, danwa.
Ni fahimta na game da sallah, Annabi Muhammadu ba shi ne ya fara yin sallah ba, ya gaje ta ne.
A'a, Sallan Maghrib raka uku.
Saboda haka ni a guri na sallah an gaje ta ne.
Sallan Maghrib raka uku.
Haka ai gaba ɗaya sallolin ma gadar su Ba ma iya magariba ba,
A ina zuwa kai kai sama kai kana yin raka uku ko ba haka ba?
Ina yi.
To gwada muna asalin raka ukun nan Alkur'ani.
A gado ne da Allah ya ce
Gado wurin wa ka gado? Wurin wa ka gado? Wurin wa ka gado?
Allah da ya ce sun ma'aura sanar kitaban.
Na ji, eh, gado ne, wurin wa ka gado, ka gajo wannan abin?
Ah, ka gado ne mana daga gurin manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Gwada muna inda manzo Allah yayi raka ukun nan. Nuna.
Eh, ai shi yasa aka ce ma laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmil akhir.
Na ji yanzu tabbas muna neman tabbas Muna neman tabbas wurin ka kamar manzo Allah yayi raka uku. An ce ka gajo ne, kai ka ce yanzu ka fito ka ce ka gajo shi wurin manzo Allah ne. Yanzu ka muna hujja kamar da ka ce kaman kamar da ka ce Kamar da ka ce mamanka ita ta haife ka ta tabbata, yanzu kai maka kawo kuma manzo Allah ya raka uku.
Yawwa. Tabbas manzan Allah uku ya.
Ka gajo ne ka ce wurin manzo Allah, yanzu kawo.
Abinda ke tabbatar da wannan da ya gada din, Allah cewa zai tsare abun, ba wanda ya isa ya canza. An
A'a, na ji, yanzu muna so muka gwada kamar manzo Allah ya raka uku. Shine ban so mu yi yanda kai shekaran jiya nan, ina so kai ka nuna manzo Allah ya raka uku.
A'a. To gashi na gaya ma ya tarar da fa ana yi, aka ce ya ci gaba da yi, ai ba canza ba.
A'a, na ji na ji Yanzu da bakinka kake fada, a su da kace mamanka ke ga, amma she na ce ban karɓa maganan ka, she ta tabbatar, she ta tabbatar. Ka gani ko? Yanzu ka gwada kuma ka tabbatar inda manzo Allah kuma ka ce yayi raka uku.
A cikin watan sallah.
Eh, ina manzo Allah tabbatar yayi uku, raka uku nan? Domin kai alkur'ani yuni ne, Qur'ani ka ce kake cire, ka cire sallar Maghrib na cikin. She ka ce yanzu ka kasa baka da raka uku na sallar Maghrib a alkur'ani. She ka ce ka gajo ne wurin wa? She ka ce wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. She na ce to ka kai mu wannan inda ka gajo na, bi da mu anya kamar yadda kai ka bi da ni ka kawo ni wurin mamanka, ka gwada kamar ga mamanka nan, yanzu tafi da mu can.
Yawwa, kana fi na yanzu ka ce mini alqur'aniyu, tunda muke conversation da kai na taba ce maka kaza.
Ai danwa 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 Yanzu ai yanzu na ce Qur'aniyun jiji Jiji, ai Qur'aniyun bai fi wanda ake kiran ku daga Najeriya ba.
Ka ce mun alqur'aniyu.
Kala menene? Ai wannan ne kuka ce ina taba maka anci, to ni na kira ka wannan.
Eh, haka ne.
To ka gani?
Ana kira mu da sunan dan a gane su waye ko.
To ni kuma ban kira ka da wannan, wai kala wanga na aka faɗi yana sa ka zawo. To ni ma ban sa ka zawo ba, za ka yi hushi. Mu ci gaba kawai, kai mu wurin da ya kuɗi, kai mu wurin da dan wai mana, ya kake haka nan ne? Kai mu wurin da manzo Allah ya raka ukun nan. Ya gudu. A kun gani, a kun gani. Yanzu wannan fa malami ne cikin Kuraniyon, daga Kaduna yake, amma kun gan nan kan Kibla FM she mai da kanshi almajiri kamar domin mai bai da amsoshin nan. Yanzu ya yadda sallan Magrib raka uku ba shi cikin Alkur'ani rakoyin nan, amma ya yadda kuma kamar ya gaju ne wurin wa? Shi ce wurin Rasulullah, wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To ka san wannan ne, yanzu kai ni wannan inda ka gajo abin nan. Wurin da ke so gashi ya sake kira. Dan wa ban so mu bata lokacin baka zan dibiya kuma mu san kaman ka kira kana zuwa gaya ne.
Hello?
In ba ka bada amsa ba za mu ce kana zuwa gaya, za mu daina dokan kira in ba ka bada amsa ba.
Malam Fuad.
Kai ni inda ka gajo raka uku nan na sallar Maghrib, kai mu wurin kawai. Na ka karanto wannan
Na riga da na ga masu.
A gadon da ka gaje wannan sallar raka uku nan, ka ga an kai mafarki shi ne ko dai a'a ka ga wani takarda ne ya fado sama ya ga maka kamar wurin manzo Allah ka gajo, ina ne? Kai mu wurin nan.
A laqad kana lakum fi rasulillahi fa aka ce, ka san tafsirin wannan aya?
Ya salam, dan wani ce kai ni wurin nan yanzu ka tun ka ce ba rakoyi uku nan cikin Alkur'ani na sallar Maghrib. Yanzu tun da ka faɗi wannan, kai mu inda yake, shi ne kawai fawo. Dan wan ya zo yi wasa, bai da amsa, bai da amsa.
Kawo mana ukun nan dan.
Bai da amsa, bai da amsa, bai da amsa. A kun gani malami fawo yake wanda ya ce shi Kur'ani cikin ya gan sallar rakoyi guda uku na sallar Magrib, ya ce a doki hadisan duka a sa shara. Yanzu ka gani, kun ga yadda malamin Kuraniyun ya kase kawo sallar raka uku nan. Yanzu kun gan ya ce wai ya gajo ne wurin manzo Allah. To ina ka gajo abin nan yanzu? Ga mafarki ka yi manzo Allah ya ga maka, ya nuna maka tsarin nan, ko dai ka karanta wani littafi ne? Faɗi da bakinka. Ta wurin nan ya san inda ya je ji wannan abin, amma ya faɗi wannan abin nan, almajiran shi sun gudu. Ga wani kiran nan. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya suna, daga nake kira?
Sunana Umar Suleiman daga Nigeria, Borno State.
Danwa, welcome to Kibla FM.
Malam Fuad.
Na'am.
Wayannan mutanen ba za su taɓa baka ansan nan ba don saboda ba su da ansan nan.
Ba su da shi.
So ni ban taɓa ganin mutane masu son zuciya da jahilci ba irin wayannan mutanen ba. Shi yanzu ya yarda maman shi ta bashi labari ita ta haife shi.
Abin yana ban mamaki.
Ya yarda. Amma ya ƙaryata hadisin manzon Allah.
Wannan ya ki yadda mu bi shi kuma kan hadisan da mu kai inda shi kuma hadisin ya fito. Ya ki wannan.
To ya ƙi, wai yana so ya kawo wani shuba, wai yana so ya ce wai ga to yanzu tambaya ma shi yanzu wanda ba musulmi ba yau in ya shiga shi da bai gadon sallah ba, shi kuma ya za a yi yayi sallah?
Me shi man ka gwada mishi ya tambaye ka na ka gan wanga, kai kuma me za ka faɗi mishi? Ka ce ka gajo ne, to dole shi ka kai shuru manzo Allah.
To in an kace ka gado, ita sallah ai ba a gadonta, sai dai wanda ya yi musulunci shi yake yin sallah.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, to ita kuma sallah manzon Allah karantar da shi aka yi, aka ce ya karantar da al'ummar shi. Sannan kuma idan ya ce gadonta aka yi, kowane annabi Allah littafin shi kuma ya bashi shari'an shi.
Dan wannan
Mu sallan da mu annabi Muhammad ba shine sallan da al'umma annabi Musa da annabi Isa suka yi ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Kai, kai. A maganan ka nan gaskiya ne, wannan magana gaskiya ne.
To amma Mutanen yau mutanen akwai abu biyu tattare da su. Na farko akwai jahilci, na biyu akwai son zuciya. So ba wai suna yin wannan addinin ba don saboda a'a, suna yi ne don saboda son zuciyansu ne da kuma jahilci.
kamar business Business ne.
Yawwa.
Ah, wani ya knocking shi. Mun gode da kira dan waya ba da contribution. Abin nan gaskiya yana da surprising, shocking. Mutum ga amsoshin da baka ka bayar, amma abin kuma ka san inda yake, amma ba kana gudu ka faɗi da bakinka. Yanzu me kake yin ga? Da gangan kenan.
Da ganganci na ga wani kiran nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Fuad Umar, barka da dare.
Barka ka dan waya, suna daga nake kira?
Sunana Muktar Abubakar daga jihar Kano, Najeriya, karamar hukumar Minjibir.
Beautiful. Go ahead, my brother. Yi magana.
A wannan mutanen da kake tattauna da su, Malam Fuad Umar, dama mu mun sani tun daga kansu har malamansu na baya, Malam Fuad Umar, gaya suke zaune, ba ma suna zuwa Kibla FM gaya ba, a gida ma gaya suke zaune. Kwarai kuwa. Sai su ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaji sallah, ya zo ya tara ana yi. Kuma sun ce Qur'ani zalla suke karantawa. To wai ba sa karanta wannan ayan nan da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ma kana salatum inda albaiti illa muka'an wa tasdiya? Irin wannan sallar fa manzo Allah ya zo ya tara ita ya gada kenan, ko wace iriya ya gada? Allah ya faɗa mana a Qur'ani cewa sallar su bata kasance ba a cikin masallaci face tafi da ihu ihu kawai. To wai irin sallar da annabi ya zo ya tara din ne ya gada kenan ko kuwa? Ya kamata su zo su ba mu wannan amsar.
Amsoshin dai ba su zuwa, ba su zuwa, ba su zuwa, abin nan babu.
To ai sun ce gada aka yi, mu kuma da annabawan ma da suke kawowa suna cewa annabi ya gada daga gurin su. To mu fa dan annabi ya ba mu labarin su a Qur'ani ba, da ba za mu yi imani da su ba.
Gashi ya yi ƙoƙari ya nuna muna maman shi. Ya gani. Amma a je wurin manzo Allah, wanda kuma in ka zo da hadisan shi, shi kuma nashi kenan, ka ce karatu wuri na, amma naka dai ka kama wurin mamanka.
To abun mamaki, Malam Fuad Umar, a Qur'ani Allah ya gaya mana ma hatta a lahira an tayi kowace al'umma za a kira ta zuwa ga littafin ta ne. To mu ya haɗa mu da littafin Injila ko Attaura ko Zabura ko wani littafi wanda ba dan Qur'ani ya gaya mana ma ya ce mu imani da su ba, Malam Fuad, mu ba za mu karɓe su ba.
Gaskiya ne.
Tufka da warwara, sun ce ma farratna fi kitabi min shay, mu mun yarda da wannan abun, babu wani abu da Qur'ani ya ajiye, Malam Fuad. To ina wannan abubuwan suke? Ka nuna mana. Ka ce annabi gada yayi, to ga irin sallar da annabi Allah ya faɗa mana a Qur'ani irin wacce annabi ya zo ya tara ana yi. To me yasa ba su dinga karanto mana wannan aya su faɗa mana mai ma'anata? Sallar su da manzo Allah ya zo ya tarar ba ta kasance ba sai tafi da ihu. To kuma irin sallar da suke yi kenan, su ma tafi da ihu suke yi tunda ita manzo Allah ya zo ya tarar. Ko kuma ya za mu gane wannan sallar ya tarar ko kuma wata ya tarar, ya za mu gane?
Dole shi kamar yadda maman shi ta tabbatar kamar ita ta haife shi na manzo Allah kuma ya tabbatar muna muka ta wurin shi.
Wannan shine kai tsaye, Malam Fuad.
Ka gani?
Wannan ita ce magana.
Sai ta ma sai kai muri maman shi ta tabbatar da nata, shi na manzo Allah kar mu te tabbatar. Kaji.
Don haka muna ƙara maimaita musu, duk annabawa mun yi imani da su saboda umarnin Qur'ani ne. Don haka in sun yi rayuwa da wancan annabawan, su sun gano yadda suke sallah, ko kuma su kawo mana ma littafin wani annabin su gaya mana ga yadda sallah take, haka annabi ya gano, su kawo mana littafin kowanne ne, mun yadda shi kenan, ko Attaura ko Injila ko Zabura, su gaya mana a wani littafin suka gano irin sallar da annabin ya gada. Tunda ai Allah subhanahu wataala ya faɗa mana cewa wa in tanaza'tum fi shay'in faruddu ila Allah wa rasul. To don haka yanzu sai kace ita kanta sallar magariba ma da ake cewa raka uku, ni in na ga dama sai in ce ba ita ce raka uku ba, ta asuba ce raka uku.
Amma muka je wurin manzo Allah ya tabbatar.
To da ya za mu je wajen manzon Allah a Qur'ani in gane cewa wannan, tunda mu dai mutane mu muke yin saɓani, in ma mu muka gada din, mu mutane mu muke yin saɓani, to da ya za mu gane cewa kenan wannan sallar ita ce irin ta annabin? Da ya za mu koma wa faruddu ila Allah wa rasul nan, da ya za mu yi ta kenan? Da ya za mu koma?
Masha Allah, mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Mutum in kana son ka gane abin nan, dole ka kuma wurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shi zai nuna abin nan. Ni dan ya ban mamaki ne. Domin ya tabbatar muna kaman shi diyan maman shi ne. Maman shi ta tabbatar kaman haka ne. Ya kawo hujjan kan wannan. To amma hadisan manzan Allah nan da ka kuma ka ce kaza kazan da she ka bari manzan Allah ya tabbatar maka. Ka gan kamar shi ne. Ka gani, manzan Allah ya tabbatar.
Qur'ani ma ya tabbatar, amma sai kana tsoro ka je wurin. Kuma ka yarda kuma kaman sallan magrib raka uku nan ba shi, ba gan shi cikin Alkur'ani ba, amma ka gado ne wurin wa? Ina? Shin kai mafarki ka gani? Wai a'a. Cikin gidanku ne? A'a. Ina? Tafi da muri, tafi da murin. Tashe ka bi wurin nan, ka zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka zo wurin nan. Da ka zo wurin nan kuma yanzu baka da excuse kenan, komi ya kare kenan. Domin wurin manzo Allah ka zo, komi da komai ya kare kenan. Manzo Allah ya maka bayani, domin Ubangiji ya mishi wahayi, yi maka bayani nan da shi. Shi sa abin nan yana da ban mamaki fa, abin na da ban mamaki. Tambayoyi, basic tambayoyi, amma kagan kamar ba amsa. Basic basic tambayoyi ba su da amsa. Ba mu duk wani kira kuma nan. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah. Abbas ke magana daga nan Jamus.
Malam Abbas, hafizakallah.
Haka masoyina.
Allah kiyaye mini kai.
A Sheikh Fuad.
Masha Allah. Masha Allah. Oh, Malam Abbas.
Mustapha ne.
Na gajiya.
Mutane fa.
Na'am.
Ba gajiya, ya aiki?
Eh, aiki dai, inji Allah jikan Dr. Tauhidi, wai akwai aiki. Akwai aiki.
Babba kuwa, wallahi babba kuwa. Ka san da kake magana da shi wannan da ya ce gashi kusa da maman shi?
Na'am.
Abin da na hango, kaga yau in ka tambayi shi wannan ɗan Kala Katon, ka ce mai a misali yana Najeriya, ka ce ai kai asalin kama ba ɗan Najeriya ba ne. Wallahi in kai wasa sai ya kawo kakannin shi na takwas da duk 'yan Najeriya ne da jihar da aka haife su. A ina ya samu wannan? Ba tarihi ba ne?
Tarihi.
Nashi fa family shi ya iya kawowa, amma wanda ya zama mahimmanci a rayuwansa, wai shi ba shi da wani tarihi, kawai shi zuwa yi kawai kaman kurma, bai rubuta komai ba, bai yi komai ba, ba abin da aka ije a matsayin annabi ma kai ka zauna ka ce ba a rubuta komai a kan shi ba, ai ka zalunce shi. Wallahi ka zalunce shi. Sa'annan su mai gidan nasu, shi Mai Tatsinen, ai suna ba da labarin shi. Mu mun zauna da su, su suna ba da labari a yadda aka yi, yadda aka
Wai ba sunan shi ba ne, wai kuka sa mishi wannan suna, ba sunan shi Mai Tasi ne ba.
To ai shi wannan Muhammadun da suke faɗa ma, shi ma ba sunan shi ba ne. Dan shi asalin Mai Tatsinin bai taɓa sallah ba a rayuwarsa. Sallah da yawa a matsayin ba har ya mutu.
Shi wannan Wanda ake ci Marwan nan bai taba sallah ba.
Bai taɓa sallah ba. Kiristoci ne aka abin nan aka zo aka turo shi, su shida ne aka tura su Sudan, huɗu suka dawo, huɗu suka musulunta, biyu suka dawo, shi ya dawo ya shiga Kano. Me yasa Sarki Sanusi ya kore shi daga Kano? Me yasa? Su waye ke bashi abin ya fito karara saboda kawai kai ya tada rikici ne a lokacin Shagari ya danne abin. Amma bai taba sallah ba, bai taba musulunci ba a rayuwarsa. Kawai wani ya kawo muku wani addini, wani abun banza, kawai kun zo kun
kama. Ina ji ana ce wai malam mai Marwa, malam Marwa nan daga Kano nan, wanda wasu ke kiran Mai Tatsine, wai musulmi ne, yana sallah, sai kuma ka ce bai taba sallah rayuwar shi ba.
Da suke cewa Marwa Marwa, ya za a yi mutumin da aka haife shi a Najeriya, mutumin da aka haife shi a Najeriya ya ɗauko sunan Kamaru? Marwa ai Kamarun ne.
Ah, Cameroon ne.
Da Marwa da Garwa duka Kamarun ne. Ya aka yi bai tashi da addini a Kamaru bai tashi da shi a Najeriya? A ina gidan iyayen shi suke a Najeriya? Su waye suka haife su? Je su nuna. A gani asalin shi waye shi. Kaga su wayannan mutane suna abu ne kawai cikin jahilci, sun zo suna kawo rudani. Ni abin da ke bani mamaki a yanzu a haka, ka gane ai Mustapha, tun da dai wai addinin musuluncin ake, kuma idan mutum ya yi ikirari cewa shi musulmi ne, har ya zo yake kawo mutane wayansu abubuwa game da Annabi Muhammad, da wannan kamar zagi annabi suke. Me yasa yanda aka yi Abdul Jabbar shi su ba za a iya gayyato manyan su a yi musu wannan ba? Me yasa su ba za a yi musu wannan ba? Suka zauna suna cin karansu ba babbaka. Mutanen da ba su da aqida, ba su da addinin su wai ɗaya, amma ba su da aqida ɗaya. Wannan malami ya ce naman kare haramun ne, wannan ya ce ba haramun ba ne. Har suna suke da kare, mutum ya je sallah ma sai ya yanka kare.
Shi yasa kenan sallan idin da ke zuwan ga wasu sun yanka kare.
Ai sun ce wai ba haramta kare a cikin Alkur'ani ba. Su wayanda suka yi wannan abun a Kaduna ne suka yanka, ko a Jos ne sun yanka kare a ranar suna, sai da aka ja kama su. To tunda an kama su saboda sun yanka kare, Me yasa wannan da ke yada akida shi ba za a janyo shi shi ma a mai tsiyan da aka wa Abdul Jabbar ba? Shi a ƙyale wani shi yana cin karen shi ba babbaka, yana zo yana zagin annabi a gaban mutane, duk hadisan annabi ka karyata, annabi ya sunan shi, sabon annabi duk baka yarda da maganganun su ba. Kenan su suna nan ba su da wani tarihi a rayuwa. Duk kowane mutum na da tarihi fa a rayuwarsa. Ya aka shi ba shi da tarihi? Qur'ani ne tarihin annabi? Kawai mutanen kawai jahilci ne ke damun Mustapha. Akwai aiki, wallahi wallahi akwai aiki. Wannan mutane sai mun yaƙe su sosai.
A kun yaƙe su?
A duk wani malami da zai fito, wallahi mu da shi ne akan Facebook ɗin nan. Wallahi sai ya amsa mana salloli uku, raka uku nan, sai sun amsa shi.
A ba wani nafila shi an yi magribin nan. Wannan dai ba yi.
Shi ai magaribin nan. Shi ai magaribin nan.
Ba wani wani nafila ba yi.
Kuma sun nuna mana a Qur'ani karara gashi nan an ce raka a uku sallan magariba.
Gaskiya ne.
Sai sun nuna mana.
Eh, duk lokacin da za ka gan za a yi wani magana kawai, ka dai ka rubuta ka ce ba nafila shayi magrib.
Allah ya saka da alkhairi. Muna nan muna kira.
Abin da ba wani nafila shayi na magrib.
Babu, wallahi babu. Babu. Insha Allah, shi Allah ya taimaka.
Mun gode maka, Allah saka da Mun gode, wa alaikum salam. Just wow. Ya wani kira kuma nan. Assalamu alaikum. Na'am.
Malam Fuad. Alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Fuad, Muktar Abubakar ne ya dawo.
Tan da dawowa, yi magana dan wa.
Dawowa, yi magana dan wa.
Yawwa, maganan bawan Allah nan da ya sauka ba.
Eh.
Eh.
Wannan shi yake daɗa tabbatar maka da cewa hadisi gaskiya ne, Malam Fuad. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zana layi guda 73. Ya ce haka addinin musulunci zai rabu. To wannan rarrabuwar ce ta sa ai suna ƙarya suna cewa hadisai ne suka kawo rabuwar kai, ake samun can ɓangare kaza, can ɓangare kaza. To su ma a cikinsu suna da rabuwa ya fi guda 20. Wasu sun ce ma ba sallar la'asar, wasu sun ce a'a sallar addu'a kawai za su yi,
Eh, gaskiya ne.
Gaskiya ne.
raka'a ɗaya. Malam Fuad, ina fatan kana fahimta na.
Muna jin ka da kyau dan wa.
Muna jin ka da kyau dan wa.
Yawwa, don haka wannan rarrabuwan nan da suka yi, wani ya ce naman kare halal ne, wani ya ce haram ne, su gane wannan yana ɗaya daga cikin mu'ujiza ta maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Kwarai kuwa, don haka wannan rabuwar dole sai sun yi. Kuma idan ka zo magana ta adalci, mutanen nan da suka ce a ci kare su ne cikakkun masu bin Ƙur'ani na gaske, amma wayanda suka ce naman kare haram ne ƙarya suke yi, sai dai su tafi da misalai misalai, wanda mu kuma muka ɗauko wannan misalan, hatta malamin su tunda akwai sunansa a Ƙur'ani ya haya, to ni ma in na ga dama in ɗauko sunansa in ce kafiri ne, ɗan wuta ne, kuma in haɗo ayoyi can je in ɗauko in aka ambaci wuta, can in ambato in aka ambaci ahalin wuta, can ambaci sunansa, sai in haɗa in ce shi ne. Sai in gani kuma wanda zai ce min ni ma ba haka ba ne ba.
Mun gode, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Amma dai babu aya guda ɗaya da ta ce naman kare haram ne, babu kwata-kwata a Ƙur'ani. Hadisi ne haramta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya gaya mana cewa kare haram ne.
A'a, dan wa, dan wa, in ba domin mutum kana wasu na son gadama ba, kare da kanshi.
Ba ayar Ƙur'ani.
Duba kare wo.
Wallahi da kan yi malam, kosashe da mai a jiki.
La ilaha illallah. Mun gode maka. Eh, abin nan wani magana mana nan, maganan nan bai add up. Kare fawo. Kare. Ni da gaskiya sha'anin karen gaba yana da ban tsoro. Kare. I don't know yanda wasu suke dukiya ba, amma da kare dai, Kare dai na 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 na. Kare. Kana gasa ma naman kare ma ya sentin yake, ya yi wari ke nau. Don kare, kare. Na kare dai ya yi kare ƙwarai. Karen da ya yi kare ƙwarai. Amma kaga wasu kuma na nan shi suke so. Ah, ya. Na, mun doki kira guda biyu kuma two final callers ya so mu kulle phone lines nan. Kira guda biyu final calls mu kenan. Maganan nan dai, amsoshin da ba su nan. A gani, amma abin ni gaskiya ina masa wani duba ko amsoshin sun fito. Don suka fito shi mutum ka duba ko dai yana add up. Amma shi kan kama abin nan whoop ba amsoshin nan ne kawai.
Yanzu me ke ga yanzu ya mutum kuma baka ba da ba amsoshin abu kuma ka ce wai kana da wani point. Na ya zaka samu wani point kan magana? Duba. Eh, duba ya sunan shi. Abin karen nan dai da aka kawo da abin kare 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 kare. Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum, ya suna daga nake kira? Salamu alaikum. Eh, network mai shi na bashi matsala. Eh, wani namba ne na Saudiya. Eh, amma mai shi ya samu matsalar network. Bari mu duba kuma again. Assalamu alaikum. Eh, namban Saudiya ne, amma kamar networking shi bai ba shi dama ya connect. Akwai matsala. Salamu alaikum. Ba ma ji. Ba mu ji wani abu ba. Ya sake kira, ya so ya zo ya yi magana, sannan mu zo mu kulle phone lines nan. Domin abin da abin da na bai wanga. Yanzu abin ya bari jikin mutane da ya sanyi kamar ba amsoshi abin da ake yin ga. Babu. To yanzu bi ma'ana tambayoyin da ake yi da wanga da ba amsoshi nan, bi ma'ana yanzu menene basisin maganan ma yanzu? Menene basisin nan? Na kasan gane yanzu basisin maganan nan. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Eh, namban Saudiya ne, kamar mai shi networking da yake kira da shi bai ba shi dama ya connect, domin wai daga Saudiya ko yanda kake yi sannan ya shigo, in ba ka bi abin ba, wai networking kan nan bai aiki, sai dai ka use wani network ne haka, wai akwai su dai daban-daban, amma ba ka use the right one ba, wai kiran ka bai shiga. To ban sani ba da wannan shi ke ba shi iri wannan matsala ne ko ya, I don't know. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Mr. Fuad.
Dan wa na gajiya, daga nake kira, ya suna?
Sunana Muhammad Musa Ibrahim daga Warri, Delta State, Nigeria.
Welcome to Qibla FM. Bismillah.
Mr. Fuad, da farko dai ina maka fatan alkhairi, ina jinjina maka da irin ƙoƙari da kake yi.
Mun gode, mun gode maka.
Na biyu kuma ina ta'aziyya, Allah ya ji kan dakta.
Amin ya Allah.
Dakta lokacin da yake raye yana cewa wata rana za a ce ina ma dakta na raye.
Gaskiya ne.
Ka ga wannan karatuttuka da kuka yi ko kuma kalubalantar da kuka yi ta yin nan, da dakta ya zo ya karatu
ɗaya, da ya fasa, da ya fasa, da ya fasa, ya fasa magana, gaskiya ne.
Da ya fasa komai, magana ya fito filla filla. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Amin, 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 amin. Mun gode, Allah ji
kanshi. Kai kuma Allah ya riko da hannayenka, Allah ya Da ƙoƙari.
Amin ya Allah. Amin.
Ina ma fata alkhairi daga naka Muhammad Musa Ibrahim, Delta State.
Mun gode maka dan uwa daga Delta. Amin, amin. Allah saka da alkhairi. Dan uwa ya faɗi gaskiya. Dawar haka Dr. Tauhidi ya kira. Annan gaskiya ne. Ya yi magana kuma Dr. Tauhidi bawan Allah ne da yake wato ya amfanar da mutane a fahimci addini, passion shi ne. Bai zauna kawai aji wani lemu yana sha kawai yana duba ana wanga. Zai kira ne ya faffasa karatun nan. Ubangiji ya mishi rahama. Ubangiji ya jikan Dr. Tauhid. Isa yana cikin janna. Shi ne addu'an da muke yi. Za mu kulle phone lines nan domin mun yi ƙoƙari mu doko kira na ƙarshen, amma ɗan uwa da ke kira daga Saudi Arabia, yana kira da networking da bai ba shi damar shigo ya yi magana. Sannan kuma wasu 'yan kuma sun kira, amma mun tumu answer calls su, muna so mu keep shi brief. Abinda muka zo muka fada duka, masu sauraro ku ne alkalai, ku ne alkalai, za ku ga maganan na yanda yake, ba wani na ce ka ce, gaskiya ya bayyana karara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne wato malamin musulunci, shi ya nuna ma kowa yanda ya kamata a yi bauta cikin addinin musulunci, yanda za ka yi sallah shi ya nuna, alkur'ani shi ya ka sauko ma ya kai gani da kai yau, ya kai da ni da kai yau muke ci amfani shi. Ashe maganan wato ya fito kenan, komi an gama, ba wani abin da yake ya saura. Kuma amsoshin da ake ƙoƙari a bayar ma, wasu amsoshin ma shekaran kamar cikin ko mutum bai niyyar faɗi ba, shekaran kamar shi ya yi magana game da hadisi. Nan Cable FM an yi kaka wani ya zo ya ce maka ba hadisi ya gano kaza ba, ba hadisi ya gano kaza ba, amma cikin magana shekaran kamar shi ya bullo maka wurin hadisi ya faɗi. Shi ya ce to indai haka ne na shi ka san asali abin, to me yasa kake haka, ka bi nan ka yi haka, ka bi nan ka bi haka, ka yi haka, ba ka faɗi wa direct? Wani shi ce kamar ya faɗi direct haka nan, yanzu nama nan abin da suke faɗi wa yanzu mai ba na bai da hujja je duko wannan kuma kafa yasa shi ce ya yadda kaman rakoyin sallah, kamar misalin magrib raka uku, ya yadda bai gan shi cikin alkur'ani karara ba, amma ya gado ne ana yi, kuma asalin abin wurin manzon Allah ne. To ina ka gano wannan? Furum shi mai shi gudu, domin ya fada an ce to ka zo abin da ka ce wai kara ya amfani da shi nan, gashi ka zo wurin nan. To amma wannan ba buƙata ma ka faɗi, actions sun kama kawai ya nuna kaman ka san inda abin yake, ka san inda ka koya abin. Wannan sha ce kaman mutum kana me, kana wasanni ne. Sha ce wasanni kake yi, in ba wasanni ba ne ka san abin kuma ka kirkiro wani magana kuma kana son ka deny abin. Kaga ya ce kamar kana play games ne, wasanni kake yi. To irin wannan wasannin kuma bai da kyau, domin shanin addinin musulunci ne. Kana wannan wasannin nan baka ƙarshe na ya maka wuya. Ya kamata ka bari wannan wasannin nan, ya kamata ka bari. Ba jima ba mun dawo mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu on Cable FM. Abin yana fitowa kullum, yana fitowa, yana bayyana karara, kuma yana bayyana karara. Insha Allah mun ci gaba mu ta wannan tambayoyin nan da zai ta fito da komi da komai karara yadda kowa zai fahimci on Cable FM. Until the next presentation, suna na Fuad Umar na ce muku salamu alaikum.